Yadda za ka bar mutane kawai shikenan a zauna kullum ko haɗuwa aka yi kana tunanin kar ka je ka gaisa da shi, wa'annan a ce ka bi shi Ko kuma kana fuska biyu ne kai.
Ka bi shi ko ka biyayya.
In wannan ka je gurinsa a ce fuska biyu ne kai. Kuma ga su dukkan su shugabanninka ne, kuma dukkan su kayi aiki da su, dukkan su kuma mutanen da ya kamata a ce kana girmamawa ne. Duk sarakuna sun taru, sarkin Kano ake kallo. Yau gashi an raba mana hankali biyu. Yau muna da sarakai biyu a Kano. Wannan na wannan gwamnati na cewa nata, mu ma muna cewa ga namu. Me ina abin kunya ina wannan ita ce fi sabilillahi duk masoya Kano, duk masoya al'ummar Kano, duk masoya ci gaban jihar Kano, duk masoya waɗannan jagorori na guda biyu. To ya kamata dan Allah da annabi mu bar wannan sulhu ya yiwu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Dr. Sale Jili, sarkin fadar Ƙaraye.
To, ranka ya daɗe, a wannan gaɓa ga kiraye-kiraye da ake ta yi dangane da saɓanin da ke tsakanin tsaffin gwamnonin jihar Kano guda biyu, wato tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi ma dai tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine shugaban jam'iyyar APC na Najeriya gaba ɗaya, wanda wasu suna ganin wannan takun saƙa ko in ce saɓani da ke tsakanin su yana cutar da jihar. Kana cikin muƙarraban gwamnatin tsohon gwamna Abdullahi Ganduje. Shin a cikin waɗanda suka yi kiran har da abokan aikin da kuka yi aiki a lokaci ɗaya, irin su mataimakin gwamnan shi, afuwa, ɗan takarar mataimakin gwamna kuma tsohon kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo. Akwai Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, wanda shi ma aka jiyo amansa, baya ga ɓangaren adawa kenan, kusan na iya cewa ɓangaren naku na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kiru da Bebeji kenan, wato Honorable Ƙofa. Duk sun yi waɗannan kiraye-kiraye na masu ruwa da tsaki su haɗa kai su tabbatar da cewa an sulhunta waɗannan jigajigan ko in ce jagorori a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A naka ɓangaren, me za ka tofa dangane da wannan batu?
To, kamar yadda ka faɗa, kafin su waɗannan mutane da ka lissafa na baya-bayan nan su kiranye-kiranye, tuni manya manyan 'yan kasuwa, manyan 'yan siyasa, manyan malamai, abu ya dame su. Ana ganin kamar Kano ba ta da dattawa ne waɗanda za su fito su sulhunta waɗannan bayin Allah wanda dukkansu fitattun 'ya'yan jihar Kano ne kuma jagorori ne ba kawai a jihar Kano ba, a Najeriya. Wanda kuma Kanon nan ita ce ta ɗaga likkafa suka zama abin da suka zama. Kafin wannan lokacin mutane da yawa sun yarda da cewa Kano ita ce cibiyar siyasar Najeriya. Kano ita ce cibiyar kasuwancin Najeriya. Kano nan ake zuwa a koyi wato darussa na siyasa saboda irin shugabanninmu waɗanda suka shuɗe, irin su Malam Aminu Kano, irin su Malam Maitama Sule da sauransu dai.
Afirka ma ake magana. Irin su Abubakar Rimi.
Wasu irin su Abubakar Rimi da ga su nan dai wanda ba sai na lissafa ba, kaman kai ma ɗan jarida ka san su. To wannan abin da ya jawo jihar Kano take ta samun koma baya a tattalin arzikin ƙasa, a harkokin siyasar kansa, da kuma ita kanta ci gaban jihar Kano ɗin, rashin jituwar waɗannan jagorori namu wato ya yi tasiri matuƙa gaya, saboda abin ya ƙara dagula wa mutane hankali. Babu kamar yanzu da abokan adawarmu suka karɓi gwamnatin jihar Kano. Idan ka duba abubuwa da yawa na ci gaba ya zo, amma saboda adawa ko muguwar adawa wacce bai kamata a yi haka ba, ta sa an rufe ido abin da ya kamata a duba a ga meye abu mai amfani, meye mara amfani, kawai saboda Wannan rashin jituwa da mummunar aƙida ta siyasa ya sa an zo abubuwan ma da suke da amfani a jihar Kano an zo an lalata su. Ba na so in ce abu kaza da abu kaza, amma duk wanda yake a jihar Kano ya san akwai abubuwa da yawa wanda ba su cancanci a lalata su ba, an lalata su saboda wannan rashin jituwa na jagororinmu. Babu shakka lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, lokacin da ya gwamnatinsa, ai bai saka wannan rashin jituwar a zuciyarsa ya jawo waɗansu abubuwa, tunda da ya zo ma abubuwan da Shekarau bai kammala ba ya kammala su. Abubuwan da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin da ya gwamnatinsa bai kammala ba ya zo ya kammala su. Sannan kuma ya ɗora da nasa. Kaga babu wani tashin tashina, babu inda aka ce saboda ba ma jituwa an yi abu da ba daidai ba an lalata. Amma idan ka duba lokacin da wannan gwamnati ta kama, saboda irin wannan rashin jituwar ya sa abubuwa masu amfani wanda mutane da yawa sun ta'allaka a kansu suna cin abinci, an zo an rusa. Kuma abin takaici, da kuɗin wannan gwamnatin dai za a ɗiba a sake biyan diyya ga waɗanda aka yi waɗannan abubuwa wanda ba bisa ƙa'ida ba. Kaga kenan wannan rashin jituwar ya mun zama gwiwa da muke cin kanmu da kanmu. A waje ɗaya kuma mutanen da suke muke musu barazana, suke ganin ƙimar Kano, suke ganin darajar Kano, suke ganin Kano ce jagoran Arewa. Mun zo mun fara sane musu saboda ga manyanmu an rasa wanda zai sulhunta su. To ana cikin wannan, babu shakka akwai ɗan jarida, wannan ɗan wanda yake shiga rediyo da yawa yake maganganu kuma yana taimakawa, Garba Kore Dawakin Kudu. Ya yi maganganun nan da yawa, amma saboda mutane sun ɗauke shi kaman a'a mutum ne mai kama da sojojin baka. Saboda haka ba a ɗauki ma abin da yake faɗi da abin nan ba, sai a siyasantar da abin. Amma ganin cewa su kansu shugabannin sun fara fitowa da kansu da kowane ɓangare, sun fara ganin ya kamata a yi haka ɗin. To wannan ta sa misali in ka ɗauki tsohon mataimakin ɗan takarar mataimakin gwamna, mai girma Alhaji Murtala Sule Garo, ya fito da kansa ya yi wannan maganar. Kaga ba za ka ce Murtala baya son Ganduje ko Murtala baya son Kwankwaso ba. Son kenan ma na cewa ya kamata a ce su haɗa kai, wataƙila da ci gaban da Kano za ta yi da tuni ta kira abin da take ciki a halin yanzu. Ana cikin wannan sai ga ɗaya daga cikin jigajigan hannun damar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo shi ma ya maimaita irin wannan, har ma ya faɗi abubuwan da ma shi Murtala bai faɗa ba. Ana cikin wannan sai kuma ga Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi. Shi ma ya fito ya kalamai wanda duk mai hankali ya ji kalaman waɗannan mutane guda uku, kuma masoyin Kano, babu shakka zai mara baya kuma zai ƙarfafa wa musu gwiwa da neman ina waɗanda masu faɗa a ji suke su fito su zo da Allah da Annabi domin su jawo hankalin waɗannan jagorori. Dan an ce idan giwaye guda biyu suna faɗa, an ce ciyawar gurin ce take Take ji a jikinsa.
ji a jikinta.
To mu muke jin a jikinmu, dan mu ne ciyawar. Saboda ka dukkan mu ne magoya bayan su. Kuma duk wanda yake a halin yanzu ba yadda zaka ce wai da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje akwai inda zaka bambanta in ba don harkar siyasa da ta zo ta abin nan ba. Aminan juna ne, tare suka zo, ya yi masa mataimakin gwamna har sau biyu, ya zo ya yi gwamna shi ma sau biyu, sannan gashi yanzu yana shugaban ƙasa, yana shugaban jam'iyya ta ƙasa baki ɗaya. Shi kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso gashi ya fito yana neman takarar gwamna, amma Shugaban ƙasa.
shugaban ƙasa.
Maimakon duka a haɗu, shi wannan da yake shugabanci na ƙasa a mara masa baya domin ya samo alherin da yake ƙasar nan ya kawo jihar Kano. A samu an buɗa wa mutane sun samu alheri daban-daban, wani aiki yake so, wani kasuwanci yake so, wani kwangila yake so ta ofishin Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Za a samu wannan alheri. In misali Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi kuma burinsa ne ya cika, aka mara masa baya ya zama gwamna, Ya zama shugaban ƙasa, ai mutanen jihar Kano ne za su alfahari da wannan. Ai mun samu mutanen jihar Kano, mutumin jihar Kano ya yi wannan, ai mun ta alfahari.
Murtala.
Murtala Muhammad. Ai mun ta alfahari da cewa ɗan Kano ne. An zo an yi Muhammad Sani Abacha, mun ga irin alherin da muka samu, cewa ka ce ma shugaban ƙasa ɗan Ɗan jihar Kano.
jihar Kano.
Saboda haka waɗannan mutane guda biyu shugabanninmu ne wanda muke girmamawa. To sai ka zama idan suka haɗu guri guda, babu shakka za a samu alheran da ba a same su ba a baya. Saboda haka wannan ta sa wajibi ne mu mu goyi bayan wanda duk izo da irin wannan, saboda an ce sulhu alheri ne. Saboda haka duk wanda ka ji baya son sulhu, to ba shi da, bai san ma meye addini, mai addini ya ce ba akan maganar sulhu. Ba yadda za ka bar mutane kawai shikenan a zauna kullum ko haɗuwa aka yi kana tunanin kar ka je ka gaisa da shi, wa'annan a ce ka bi shi Ko kuma kana fuska biyu ne kai.
Ka bi shi ko ka biyayya.
In wannan ka je gurinsa a ce fuska biyu ne kai. Kuma ga su dukkan su shugabanninka ne, kuma dukkan su kayi aiki da su, dukkan su kuma mutanen da ya kamata a ce kana girmamawa ne. Amma dole ka ɗauki wato a turanci ake cewa side. Dole ne ka ɗauki ɓangare.
Ɓangare.
Misali Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi nake tare da shi, shi ne aiki tare da shi, shi ne gwamnati tare da shi. Ba yadda za ka ce zo ina kallo in ware in ce ba zan, dan kawai ina ba na son a ce min ni munafiki ne, shikenan sai in ƙi tafiya gurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Amma Kwankwason nan tare da shi muka zauna, babu abin da ba a yi ba da Kwankwaso a siyasance. Mu 'yan gidan Ganduje ne, amma tare muke da Kwankwaso 100%. Ba za ma ka iya bambanta cewa mu ba 'yan Kwankwaso ba ne. Saboda to yanzu da yadda ake da haka ake yanzu, ya za ka ɗauki ci gaban da za a samu da har a siyasancen? Kuma haɗin kan nan mu da muke so a yi ko muke so a sulhunta ɗin nan, wannan ba tana nufin a dawo a yi siyasa ɗaya ba ne. Amma in ta kama a yi siyasa ɗaya sai a yi. Amma ko da ba za a yi siyasa ɗaya ba, akwai abubuwa da yawa waɗanda za a haɗu gaba ɗaya a taimaka wa jihar Kano. Ai ba mu kaɗai ba ne 'yan siyasa 'yan jihar Kano. Akwai waɗanda su ba ruwansu ma da siyasa. Akwai malamai waɗanda in ka ce waɗansu malaman suna siyasa, to da yawa da su ba sa yi. In ka ce 'yan kasuwa waɗansu suna siyasa, da yawa waɗansu 'yan kasuwa ba sa siyasa. Saboda haka akwai kuma kawai 'yan jefa ƙuri'a wanda suka dogara ga Allah, suka dogara da Ganduje ko suka dogara da Kwankwaso ko waɗanda suke ƙarƙashin su. To saboda haka akwai abubuwan da za a haɗu a shawara. Kai mai in ta ɓangaren Kwankwaso ne, ya za a yi a ceci mutanen jihar Kano, ya za a yi ma a taimaka mutane, ko in ta ɓangaren mai girma Ganduje shi ma ga za a iya samun abubuwa wanda za a taimaka mutane. So mu babban cikas a gurinmu shine wannan yadda ake ta tafiya ɗin nan haka, shekara nawa za a yi a haka? Kullum wannan yana so ya ɗauki ƙafar wani. Ai ba siyasa ba ce wannan. Kuskure ne. Kuma mu 'yan baya da na ƙasa da mu da na ƙasan ƙasan da mu, mu ne ake wa illa.
Yanzu a ƙarshe
Saboda a ƙarshe yawa.
A ƙarshe, wace hanya kake ganin za a bi a sulhunta waɗannan giwaye biyu, musamman ta yadda zai zama wannan saɓani da ke tsakanin su ya daina cutar da jihar Kano?
To ni a yadda nake kallon abu, na farko dai su saurari kiraye-kirayen da mutane suke musu, su saurari ra'ayoyin mutane a kan kiraye-kirayen da ake na sulhu. Shin mutane suna su buƙatar a yi wannan sulhu ko ba sa buƙatar a yi wannan sulhu? Tunda su jagororin mutane ne. Kar su saurari shaiɗanun da ke jikinsu, saboda da yawa waɗansu suna amfana ne da wannan rigimar. Waɗansu suna ganin idan aka daidaita to ba za su zama kaza, ba za su zama kaza, ba za su zama kaza. Na kowane ɓangare kuma, ko ɓangaren mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko wani ɓangaren mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, su ne za ka gansu kan gaba ba sa so a shirya. Amma waɗanda suke son jihar Kano kuma.
Kuma suka yarda da cewa komai na Allah ne. Kuma Allah ya riga ya kaddara abin da za ka zama tun ran da aka haife ka, tun da aka halicce ka. Allah ya rubuta arzikinka, kuma ba wanda zai ci arzikin wani. Abin da kuma kake Allah ya rubuto za ka samu, ko miƙin da ake maka za ka same shi. Saboda ka ba wanda zai ci arzikin wani. To waɗannan su ne za a saurari ra'ayinsu. Amma ba mugayen fadawa ba, wanda za su ce haba ranka ya daɗe, in an shirya da su sai me? Ai da yawa muna ji waɗansu suna cewa ba za a shirya ba, ko ta wace za a shirya. Ai in dai an ƙudiri niyyar da za a daidaita, ai a cikin ɓangaren mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ɓangaren mai girma Baba Ganduje, ai akwai mahankalta, akwai dattawa, akwai masu kaifin hankali da za su zauna su tsara yadda ma za a zauna da yadda za a yi sulhun, kuma a sulhun ya tasiri kuma ya amfana ba tare da kowa sai ya bar jam'iyyarsa ba. Ai abin da dai ake so yau a ga ana mu'amala. Kwankwaso na mu'amala da Ganduje, Ganduje na mu'amala da Kwankwaso. Ai wa Ganduje adalci. Ganduje babu abin da ke tasowa na gidan Kwankwaso in ban da abubuwa da suka yi zafi yanzu. Babu abin da yake tasowa a gurin Kwankwaso wanda baya so. In dai za a yi masa adalci, to mu ajiye wannan duka abin da ya faru na baya ya wuce. Mu abin da muke so a gina gaba, a gina wa 'yan baya gaba.
A manta da baya.
A manta da abin da duk ya faru baya. Mu yafe wa juna. Ya zama da cewa ita siyasar nan ai ta fi ƙarfi a gurin jefa ƙuri'a. Mutum nawa ne zai zo ya dinga maka ƙaryar banza, ya karɓi kuɗinka, ya maka daɗin baki, ranar zaɓe kuma ya ƙi zaɓe ka je zaɓi wani. Muna ganin su 'yan miya ta zaƙi. An san su. Su ne kan gaba a gurin shugabanni masu zaƙi. Ranar zaɓe su tafi hotel su kwanciyar su. Mun san su. Su karɓi kuɗi su ƙi ba da kuɗin zaɓen. Waɗannan su ne masoya? Kuma irin waɗannan mutanen su ne masu zuga cewa kada a shirya. Kada a shirya. Menene in an shirya me za a yi? Ka yi kaza, ka yi kaza kaza. Amma dai duk wanda yake ganin kada a shirya, ba za ka ce Kwankwaso ba ɗan Kano ba ne, ba za ka ce Ganduje ba ɗan Kano, ba za ka ce Ganduje ba shugaba ba ne wanda ya fice a ƙasar nan. Kowa ya san shi a ƙasar nan. Ko shugaban ƙasa ka ba shi zai riƙe. Ba za ka ce mai girma Kwankwaso ba ɗan Kano ba ne wanda ya fice yake neman shugabancin ƙasar nan, wanda kuma aka san shi a ƙasar, ya zaga ƙasar nan. Ba mu da kamar su a Najeriya. Mu 'yan Kano ba mu da kamar su. Magan a ce yau kana ɗare-ɗaren ka je gurin wannan ko ka je gurin wannan saboda kada a ɗauke ka munafiki. Ai ba a yi daidai ba. Burin mu a ce wani taro zai tashi na jihar Kano mu gansu gabaki ɗaya suna zaune kusa da juna, suna raɗa, suna tunanin me za su gina jihar Kano. Yanzu harkar siyasa ta sauko kowa tafi je nasa, ba laibu ba ne. Amma ga lokacin ba mu da wayo, kuma an haife mu ba mu da wayo, amma dai muna da wayo a lokacin PRP. Duk da PRP da Malam Aminu yake yi, za ka ga ina shawara da su Shagari, ina zuwa gurin su Shagari, ina zuwa gurin manyan sahaban su Shagari, ana abubuwa da su. Haka su ma su Shagari suna shawara da Malam Aminu Kano dan kada a cuci Arewa. To ina kuma mu da muke yan baya, shugabanninmu za su ware, ba za su yi wani abu ba, shi kenan sai Kano ta riƙa cutuwa a dalilin su, a dinga mana kallon hadarin kaji, a riƙa kallon mu ɗin nan ba mu san kanmu ba, a riƙa kallon cewa ba ma san kanmu. Wannan na roƙon ƴan uwa, do Allah do Annabi, do Allah do Annabi, me wa shugabannin nan namu adalci, me wa shugabannin nan namu adalci, me wa mutanen jihar Kano wanda suka zuba wa Allah ido, suka zuba shugabannin nan ido. Kai hatta rigimar nan ta harkar sarakuna, in ba dan da kansa haɗe ke ba za a yi ta ba. Kowa ya san wannan. Ba yadda za a yi rigimar nan idan kan mai girma Dr. Abdullahi Ganduje da Kwankwaso in kansu a haɗe yake, bakinsa a haɗe yake, wannan rigimar ba za a yi ta ba. Da za a yi Ganduje yi wani abu sai Kwankwaso su rushe. Ba za su yi ba, saboda sun san cewa yin wannan abin kawo fitina. Yanzu Su wa muka ba kunya? Yadda sarautar Kano take da daraja da martaba, duk inda sarkin Kano ya tafi, duk inda sarkin Kano yake, ina zuwa gurin shi ake kallo. Duk sarakuna sun taru, sarkin Kano ake kallo. Yau gashi an raba mana hankali biyu. Yau muna da sarakai biyu a Kano. Wannan na wannan gwamnati da gwamnati na cewa nata, mu ma muna cewa ga namu. Me ina abun kunya wannan ita ce fi sabilillahi. Duk masoya Kano, duk masoya al'ummar Kano, duk masoya ci gaban jihar Kano, duk masoya waɗannan jagorori na guda biyu, to ya kamata dan Allah da annabi mu bar wannan sulhu ya yiwu. Mu mun yarda sulhu alheri ne. Mu mun yarda sulhu alheri ne, tunda Allah ne ya faɗa. Saboda haka ni shine ra'ayina, kuma ina tare da duk wanda ya ce yana buƙatar a fito a bi hanyoyin duk da za a bi a sulhunta mai girma Baba Ganduje da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ni ina goyon baya, ina goyon baya.
To, mun gode.